أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلوات ربي وسلامه وبركاته وأنعامه عليه وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، ورضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. ثم أما بعد، فيا إخوة الإسلام ويا إخواني في الدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahaliccin sammai da kasai, wadda ya haɗa fiskokinmu masu mutunci masu albarka a wannan rana mai alkhairi mai albarka, ɗaya daga cikin ranaku mafi alkhairi a wajen Allah. Yau Juma'a, wadda ya zo daidai da 10 ga watan Zulhijja, wato kenan ranan yanka, ranan layya. Yau sallah na layya. A nan muka zo muka gabatar da sallan idi a daidai ƙarfe 8:30 na safiyar yau. Shi ya sa ma in kuka lura, bayin Allah, idan kuka lura za ku ga ku ba ku da yawa. Mutane da yawa sun manta watakila Juma'a ne, domin dama idan aka samu Juma'a ya zo daidai da idi, to dama akwai tattaunawan malamai. Da haka shi yasa ma za ka gani mutane da dama sai su manta, sai su yi musu kaman sun riga sun yi sallar Juma'a. Sai kaga kaman, wato sai musu kaman sun yi sallar Juma'a. Kuma waɗansu malaman ma sun ce in dai ka samu wannan idi cikakke yadda ya dace, to lallai Juma'a zai iya faɗuwa a kanka, sallan azahar za ka yi, babu laifi akan haka. Amma min babi aula, wato ya zamanto ka taho sallan Juma'a ɗin bayan kuma sallan idin. Duk da cewa kuma akwai dama mutane wadda su kam ya dace a ce su an gansu a masallaci ko da sun samu idi, kamar shi imam, kamar kuma waɗansu individuals waɗanda suke very important, wato a area ko a masallacin ko wani abu mai kama da haka, ko a idon jama'a, wani abu mai kama da haka. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu mu dace. Akwai maganganu daban-daban wajen guda shida akan wato idan sallan Juma'a ya ci karo da sallan idi ko suka zo rana ɗaya, to akwai maganganu wajen guda shida na malamai. Khutban mu ba akan wannan yake tattaunawa ba. Kun sani kuma cewa a baya dama mun tattauna akan kwanakin nan guda, a haka ne, bashi haka ne, yayi, yayi, na'am. So kun sani mun tattauna akan muhimmancin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana su a cikin Alkur'ani mai girma. Da rantsuwa Allah ya fara, ya ce bismillahir rahmanir rahim wal fajr, sai ce wa layalin ashr. To kun ga waɗannan kwanaki, ana referring to waɗannan kwanaki guda 10 masu muhimmanci. A hadisin Abdullahi dan Abbas kuma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuka nagari Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son su, ko kuma ya fi son su a cikin waɗannan kwanaki fiye da ma jihadi. Shine sai manzon Allah ce illa rajulun, sai dai wanda ya fito jihadi, kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' bi shay. Wato ya fito jihadin nan da dukiyarsa da rayuwarsa, amma kuma bai koma da ko ɗaya ba, bai koma da dukiyarsa ba, bai kuma koma da rayuwarsa ba. To wannan ne kaɗai zai wuce wato wanda ya aiki a cikin waɗannan kwanaki guda 10 lada. So kun ga suna da muhimmanci. Already mun tattauna tare da ku akan waɗannan a juma'o'in da suka wuce a baya da kuma kwanaki da suka wuce a baya na darussa da muke yi a salloli na lokaci biyar. Sa'annan kuma mun yi magana akan falalan wato azumin Arfa, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi Allah Tabaraka wa Ta'ala yubahi bi ahli alladhina yani yakifuna fi al-Arafa. Wato Allah Tabaraka wa Ta'ala yana buga ƙirji da mutanen da suke tsayuwan Arfa da kuma waɗanda ma suke yin azumi na Arfa, waɗanda ba su samu zuwa ba amma suna yin azumi na ranar Arfa. So ranar Arfa rana ce Mai darajan gaske wadda Allah yake kankare zunuban wato shekaru guda 2 ga mutumin da ya yi azumi na ranar Arfa wadda bai samu zuwa aikin hajji ba. Wadda kuma ya tsaya a filin Arfa, addu'o'insa gaba ɗaya karɓaɓɓe ne. Baya ga haka, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kankare masa zunubansa baki ɗaya, ya wayi gari ka yaumi waladathu ummu, kai ka ce ranar da mahaifiyarsa ta haife shi ne, baya da zunubi. So mun tattauna da ku akan azumin Arfa da ranar Arfa da duk ababen da yake da alaka da Arfa. To sa'an nan yau muka zo muka yi sallan Idi, muka yi khutba wadda khutban mu ta ɗauki magana akan jawo hankali akan tsoron Allah da mai da hankali akan tauhidi, aƙida da bautawa Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba, da lura da tarbiyyan wato ainihin zurriya ko ka ce ‘ya'ya, da kuma abin da ya shafi wani nau'i na zamantakewa na haƙƙin ‘yan uwantaka da son juna da yin addu'a ga zaman lafiya da alkhairi. Wannan mu na yau wadda wato muka yi a Idi ya ɗauki waɗannan ababe, wato in summary kenan, wato idan muka taƙaita. To sa'an nan ga mu nan kuma za mu gabatar da sallar Juma'a. To mu na yanzu wato yana ɗauke ne da wato title, magana ne akan aya guda ɗaya a cikin Suratul Baqara, a tsakiyan Suratul Baqara, aya ce ta 177 a tsakiyan Suratul Baqara. Allah yana magana akan waɗansu sifofi guda 17. Mutumin da duk ya iya ya kiyaye waɗannan sifofi, to mutumin nan ɗan aljanna ne, zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Domin a cikin sifofin akwai rukunan imani. Saninmu ne cewa akwai matakai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mana na addini guda uku: akwai al-Islam, akwai al-iman, akwai kuma al-ihsan. Al-Islam, sai ka kiyaye wasu dokoki guda biyar sai a kira ka musulmi, ma'ana an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabilan, a hadisin Abdullahi dan Umar. So wannan idan ka kiyaye sai a kira ka al-muslim, domin ka kiyaye waɗannan dokoki, ana ce musu arkanul Islam, rukunai ne na musulunci. So in ka kiyaye su sai a kira ka musulmi. Sa'an nan sai kuma mataki na biyu shine al-iman. Shi kuma imani sai ka kiyaye ababe guda shida sai a kira ka mu'min. Idan ka yi ƙoƙari wato ka kiyaye waɗannan dokoki guda shida, sai a kira ka al-mu'min. Shine an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi min Allah tabaraka wa ta'ala. So ka kiyaye akan imani da Allah, imani da manzanninsa, imani da mala'ikunsa, imani da littattafansa, imani da ranar ƙarshe, imani da ƙaddara sharri daga Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai a kira ka mumin. Sa'annan kuma akwai waɗansu kyautatawa na zawil qurba da kuma al-yatam, wato al-yatama, wato kyautatawa na kusa, kyautatawa marayu, kyautatawa miskinai, kyautatawa fuqara'u da sauransu, da kuma kasancewa dogewa akan gaskiya, zabura akan wato ayyukan nagarta, da kuma zaburar da al'umma akan ayyukan nagarta da tsoron Allah, da dai sauran ababen da suke da alaka da wannan. Aka yi concluding da cewa duk mutumin da ya siffantu da sifofin, to zai zamanto daga cikin masu jin tsoron Allah. Shine inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. To wannan shine summary na wannan khutba, ko kuma kace khutban yana magana akan wannan aya. To kun ga kenan matakai guda biyu da muka yi magana a kansu, mataki na ƙarshe, kaga duk waɗannan za a same su a cikin wato wannan aya. Ayan nan yayi summarizing rukunan musulunci, rukunan imani da sauran ayyukan nagarta. To sa'an nan mataki na ƙarshe a addini shine al-ihsan, kyautatawa. Mutum ya zamanto yana bautawa Allah tamkar yana ganinsa, yana jin daɗin bautan Allah, yana jin daɗin karatun Alkur'ani, yana jin daɗin wato ya zauna ya yi tasbihi ko wani abu mai kama da haka, yana jin daɗin yin sallah ko na farilla ko na nafila. Sheikh Mustafa, Wato yana jin daɗi hatta wajen kyauta da ayyukan alkhairi da ainihin jin kai da tausayi da ziyara da ainihin sada zumunci. Wato yana da cikakken tauhidi, yana da cikakken aƙida. Da fata an gane, bayin Allah. To mutumin da ya kai ƙoli yana jin daɗin ibada, Malam Zakariya, to lallai ya kai matsayin al-ihsan. Amma by the time kaji ana kiran sallah, kace kai tsaki cewa har lokaci yayi, liman yazo yana karatun Qur'ani, kana kallon ƙeyarsa kana cewa liman yaushe zai sunkuya ne? An ce ka zo masallaci, ka ce kai har lokacin sallah har yayi, kaza kaza da sauransu. An zo an ɗan yi ruku'a mai ɗan kyau, sujada mai ɗan kyau, ka ce wai kai wannan limamin wallahi yana daɗe mana a sallah. Ba ka son ibada. Karatun Alkur'ani kana jin haushi. An kira ka ka yi sadaka ko ka yi aiki alkhairi, kana jin haushi, kana jin babu abin kamar asara kai. To wannan akwai question mark akan imaninka, akwai question mark tsakaninka da Ubangijinka. Allah ya mana tsari. To wannan shine abin da khutban mu yake tattaunawa, bayin Allah. Kuma sanin mu ne cewa yau rana ce ta layya. Yau ɗin nan har zuwa faduwar rana, wato ana iya yin yanka. Sa'an nan sai gobe kuma har zuwa faduwar rana za a yi yanka. Sa'an nan sai jibi, sai gata. Hakan nan wato ayyamu tashrik za a ɗora kwanaki 3 akan wannan kwanaki, akan yau. Gobe 11 ga wata, jibi 12 ga wata, sa'an nan gata 13 ga wata. Shikenan su ne ake kira ayyamu tashrik. To kaga shikenan yanka ya ƙare. Wanda bai samu rago ba a waɗannan kwanaki, to kwanakin yanka sun ƙare, sai dai kuma baɗi idan Allah ya kai mu. To muna fatan Allah ya hore wa al'umma. Wanda bai samu yayi yankan nan ba a cikin mu, Allah ya bashi ikon yayi wannan yanka. Mu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu ikon yin yanka din, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Allah kuma ya samu dace. Kuma wajibin mu ne, bayan Allah, mu ƙara dagewa, zage dantse ga addu'o'i ga ainihin shugabanninmu da kuma ƙasarmu mai albarka. Wannan addu'o'i za mu dage kawai a kai, da kuma jawo hankali bisa karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da ya dace, inda ya dace, wato mu shige, mu shige, inda ya dace mu tsaya sai mu tsaya. Da fata an gane, bayin Allah. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala da mu da ku duka ya mana jagora, ya ɗaukaka mu da wannan addini, ya ɗaukaka wannan addini da mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya amsa mana addu'o'inmu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da sauran wato ƙasashen musulunci. Akwai daga cikin addu'o'i wadda ya dace a ce muna yin sa kuma bisa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya nuna mana cewa idan muka gwama su a cikin addu'o'inmu karɓaɓɓu ne. Akwai Allahumma inni ashhadu bi annaka anta Allah alladhi la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akwai kuma Allahumma inna abiduka banu abidika banu ima'ika nawasina biyadik madin fina hukmuk adlun fina qada'uk nas'aluka Allahumma bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Wannan yana daga cikin du'a abin wato adiya wadda ake kiransu wato ismullahi al-a'zam. So wannan na addu'o'i duka karɓaɓɓu ne, da kuma addu'ar da manzo Allah yake yawaita maimaitawa, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. So yau rana ne na farin ciki, rana ne na cin abinci, a sha abin sha, a bawa talaka, in a kasa rago kashi uku, a ci kashi guda, a bawa talaka kashi guda, kashi guda a soya a ajiye, duk wanda ya sallama ya taho a haɗa masa da shayi, sai kaga yana baka labari, yana baka tarihi da kyau. Da fata an gane, bayin Allah. Yana ɗan abin da ka san wai nama ana kiransa idon gari. Duk gidan da ka je aka baka idon gari da shayi kana sha kana to wannan kasan santi zai sa a baka aina retin maka ababe ingantattu sosai a kawo maka su. Yana da muhimmanci. So muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace, Allah ya mana jagora, Allah ya ɗaukaka mu da musulunci, Allah ya ɗaukaka musulunci da mu. Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaikum. Yani menene ake cewa? Idukum mubarakun, kullu amin wa antum bi khair.